الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أئمتنا المجاهدين رضوان الله عنهم أجمعين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da azumin yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana cewa Alkur'ani da muke karantawa da kuma azumi, su biyu ɗin nan daga cikin ayyukan ɗan adam suna shafa'a gobe a lahira. Alƙur'anu wasiyamu yashfa'ani lisahibihima yawm al-qiyamah. يقول الصيام: رب منعته الطعام والشراب في النهار، ويقول القرآن: منعته النوم بالليل، اللهم شفعني فيه. كل واحد منهم يقول: اللهم شفعني فيه، فيشفعهما الله تبارك وتعالى في صاحبهما. Wato Alƙur'ani da azumi kowannensu mai ceto ne ga mai shi gobe a lahira. Alƙur'ani zai zo ya ce, ya Ubangiji, ka karɓi ceto na game da wannan bawanka. Azumi kuma ya zo ya ce, Ubangiji, wato ka karɓi ceto na game da bawanka wannan wanda ya yi ni. Shi azumi ce, na hana mishi ci da sha a tsawon yini, ya Ubangiji, ka karɓi ceto na game gare shi. Shi mai karatun Ƙur'ani kuma Alƙur'ani ce, ya Ubangiji, ka bani, wato karɓi ceto na game da shi, na hana mishi bacci cikin dare. To azumi kam haka ne, azumi kowanne dai ba magana a kansa. To amma Alƙur'ani, wato me ake nufi da kalmar Alƙur'ani? Abinda ake nufi da kalmar Alƙur'ani a nan, karatunka kai wanda ka yi ta. Domin shi Alƙur'ani zatin sifa ne na Ubangiji, ba ya ce ya Ubangiji ka yi min kaza, amma aikinka shine karatun da ka yi, irin karatunka. Saboda haka kaga yakan yi ya bambanta daga wani mutum zuwa wani mutum, domin wani ya fi wani ikhlasi, wani ya fi wani kyautata karatu. Saboda haka Alƙur'ani a nan abin nufi karatun mutum da ya yi ta. An gane abin da nake nufi? Saboda shi Alƙur'ani ai ba makhluki ba ne. Alƙur'ani zatinsa wanda yake shine sifan Ubangiji ba makhluki ba ne. Shi zati ne, zance ne na Ubangiji, sifa ne na zatin Ubangiji, baya ce ya Ubangiji ka yi min kaza. Ko an gane abin da nake nufi? Wanda shi kalmar ko kuma matsalar ta shiga a cikin ilimin da ake ce masa ilmul kalam, ilimin tauhidi. To saboda wato shi Alkur'ani, kamar yadda Imam Ghazali ya bayyana abin, zance na Ubangiji ya kasu kashi daban-daban daban-daban har guda fudu. Yake na ɗaya, abin da muke rubuta shi a takarda zance ne na Allah, amma a rubuce ne a takarda. Na biyu shine abin da muke tilawarsa, muke karanta shi bisa harshe. Wato mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma ya rubuta alhamdulillahi rabbil alamin. Na uku shine ma'anan da ya zauna a cikin hankulan mu mun haddace shi. Wannan shine mataki na uku a cikin wajen wato abin da ake kira ƙur'ani, ko a ce karatu, ko kuma a ce zancen Ubangiji. To wayannan guda uku duka suna daga cikin ayyukan ɗan adam. Rubutu rubutun ɗan adam ne, Karatu karatun ɗan adam ne, hadda haddan ɗan adam ne, amma ma'ana na fudu shine ma'anan da yake tsaye tare da zatin Allah. To al-ma'ana al-qa'imu bi zatillahi, ma'ana wanda yake tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, wato shi wanda yake shine zancen shi, shine kalamin shi. To wannan ba makhluqi ba ne. Amma kaga abin da ka haddace, haddan ka ɗin nan halittaccen abu ne. Abin da ka yi tilawarsa, tilawar da ka yi ta ɗin nan halittaccen abu ne. Abin da ka rubuta kuma da harshe da hannunka, shi ma wannan rubutun halittacce ne. Amma ma'ana wanda yake yana tare da zatin Allah, to shi kuma ƙadimi ne, ba hadisi ba ne. Saboda haka karatun da ka yi tana nan da zatinta, tana tsaye. Gobe a lahira za ta zo ta nemi ceto, ta yi ma ceto a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan kuma azumin da ka yi, kaga a nan watakila wani mai kalami mai ilimin tauhidi ce maka ai azumi aradi ne, to ya aradi zai tsaya? A'a, ai duk abin da Allah Ubangiji ya sa shi a cikin da'irar kaunu, lokacin da Allah ya ce masa ka tsaya, zai iya tsayawa. Saboda haka malamai na sunna sun ce duk zance da mutum zai yi a rayuwar shi, iska ba ya yage shi. Wannan an faɗa fa yanzu, shi wanda ya faɗa ma da rasuwa ya kai shekaru 900 ya yi wannan bayani, ya ce to lalle lalle hakika abin da mutum yake faɗa iska baya yage shi. Saboda haka duk maganar da kayi yana nan tsakanin sama da ƙasa, yana nan da zata abin da ka da muryarka da komai duk an kiyaye shi. Wannan an kawo shi wajen ilimin tauhidi lokacin da ana maganan awon aikin mutum, ana auna ayyuka da mutum yayi, kuma ana dawo da mutum bayan ya mutu. Wasu suka ce to mutum a rayuwar shi ya yi zama so kaza, ya yi tashi so kaza, ya sunkiya so kaza, ya kwanta so kaza, ya sa riga mai kala kaza so kaza, mai kala kaza so kaza. To wayannan duk za a dawo da su? To aka ce chain din, ko kuma in ce abin nan reel din, a'a, wannan me aka ce? Ko ka ce tape, ko kuma ka ce wannan CD ko? To ko CD dai. To wannan CD dai wanda yana tara ayyukan mutum da halayen mutum a wurin Allah, chain din baya yankewa. Duk abin da ka yi tun ran da ka balaga, abin da an yafe kafin ka balaga din an yafe maka, an shafe ma da abubuwan da ka yi dama ba sa nan a cikin kwakwalwan. Amma sauran abubuwan da ka yi dukansu gaba ɗaya, da fotonka da rigunanka da kalanka da ƙoshinka da yunwanka da tashinka da zamanka da kwanciyarka da fitanka da shiganka da sunkenka da miƙewarka, duk wa'annan abubuwa suna nan. Shi wannan malami kuma ya ce saboda haka in kana wato saboda haka in ka zauna a wani wuri, kar ka bar wannan wuri sai ka aikata wani abu na aikin alheri, ko ka ce astaghfirullah, ko ka ce alhamdulillah, ko ka ce Allahu akbar, ko ka ce Allahumma tubtu ilai, ka faɗi dai wata kalma wanda wannan fotonka da ka bari a wurin gobe a lahira zai ba da shaida saboda kai, zai ma shaidan kirki. Shi ne fa abin nan. In kana yi sadaka, har ma ya ce in za ka yi sadaka da riga, to wannan riga da Allah ka yi alwala sosai sannan ka cire shi ka bayar, zai ba da shaida cewa lokacin da ka cire ni, wato lokacin da ya cire ni ya bayar ma yana da alwala. To ka gani wannan magana duk a da ana karanta shi a littattafan tauhidi an ɗauka kamar abun wasa, sai da yanzu zamani ya zo sai ka ga mutum can yana Ingila yana magana, iska ta ɗauki foton shi da muryan shi ta kawo har gidanka. A talabijin ka buɗe ga foton shi ga yana zaune yana magana, ko ba haka ba? Haka nan kuma ka buɗe rediyo sai ka ji mutum ga muryarsa a duk inda iska yana zuwa, muryar yana zuwa, foton ma yana zuwa. Ashe a ji tsoron Allah, duk inda mutum yake Allah na tare da shi. Amma ba wai Allah yana wuri ba ne, ana nufin dai Allah da girmansa ya san yadda yake wato raƙaba akan bayinsa, ya san yadda yake haimana akan bayinsa. Madalla. Aha. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al'azim. Ubangiji maɗaukakin sarki har yanzu yana bayyana mana wato abubuwa da dama da suka rataye da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya bayyana ma waɗancan kafirai masu da'awar cewa in an mutu ba a tashi, kuma ya tabbatar musu cewa ai tada abubuwa ko mutane bayan mutuwarsu ba abu ne mai wuya ba ne, in an ce musu su tashi sai su tashi, domin shi sha'anin shi, shi Ubangiji duk abin da ya so ya ce masa kun fa ya kunu. Saboda haka babu wuya wajen tada su. Sai ya koma yana bayyana mana yanayin waɗanda suka zaɓi Allah, suka ƙaurace ma dukkan abubuwa sun koma ga Allah. Wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suka yi hijirar farko zuwa ƙasar Habasha, su ne sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda dai kun sani, su kafirai baicin ƙaryatawar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin sharrin da suke ƙulla masa da makirce-makirce da suke yi saboda rushe addinin musulunci, sun bi wasu hanyoyin gwada azaba ga waɗanda sun imani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da ba shi da matsayi ko kuma ba shi da jama'a masu yawa, ba su da duk waɗanda ba su da ƙabila ko kuma ƙabilu masu ƙarfi a ƙasar Makka, to ana gwada musu azaba, ana wahal da su, kamar su Sayyidina Bilal, kamar su Sayyidina Suhaib, kamar su Sayyidina Ammar ibn Yasir, kamar dai da makamantansu suna da yawa, ana gwada musu azaba. Bilal kam sai a bar rana ta yi zafi a ƙasar Makka, a ɗaure hannayen shi da ƙafafun shi, a ja shi, ba wai a ɗauka ba, a'a, a ja a ƙasa har a fitar shi can wajen wato abin nan Sahara, ko kuma ce wajen dai bayan gari inda duwatsu za su yi zafi sosai, a jefa shi a wurin. A ɗauki wani dutse mai nauyi a ɗura a kan ƙirjinsa, shi kuma yana ce ahadun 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 ahadun, yana maimaita wannan kalma, yana kiran sunan Ubangiji. Su ko suna son ya ce musu Lata da Uzza da sauransu. Sayyidina Ammar bin Yasir ba azaban da ba a gwada masa ba. Uwarsa an kashe ta cikin wannan azaba. To dukan ku dai kun san wannan sira. Lokacin da ukuba ko kuma azaba ta yi tsanani har ta fara taɓa manyan mutane kamar Sayyidina Usman, kamar Sayyidina Abubakar da sauransu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masahabansa izinin su ƙaura daga Makka su je wani wuri inda za su samu wato mafaka, su kuɓuta daga wannan sharri. Azaban da ake musu, kamar su Abu Jandal a ɗaure suke a gidajensu, dan Suhail bin Amr ya ɗaure shi a gida saboda kar ya fita. To wasu ma sun yi wa 'ya'yansu fiye da haka. Ina ma da mun samu zuciya irin mana waɗannan mutane, 'ya'yanmu ban bari sun je sun lalace sun shiga wasu karkatattun hanyoyi ba. To an ɗaɗɗaure waɗannan yara, an hana wai su je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine a nan Allah Ubangiji ya yi musu izini ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Su ƙaura daga Makka su je ƙasa wadda za ta iya karɓar su. A duk duniya lokacin ba a samu wani wuri ba sai Abyssinia, wato sai Habasha. Abin da ya sa ƙasar tana da sarki mai adalci, ba a zaluntan kowa a wurin shi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma dama a wajen kasuwanci suna haɗe da Makka, ana ƙetare Barmaliya kurum a je wurin. Mutum 83 ciki mata da maza, cikinsu akwai Sayyidina Usman Ibn Affan da matan shi Ruqayya yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da akwai Sayyidina Ja'far bin Abi Talib ɗan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da akwai kuma Abu Salama bin Abdul Asad, mijin Ummu Salama na farko, kuma ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shan nono, shi ma yana tare da su. Ga sunan dai manya-manyan sahabai da ƙanana, duk dai wanda ya samu daman fita an ba shi izini ya sun fita, su mutum 83 suka je a can. Wato babu wanda kuma ya lalace sai mijin Ummu Habiba, wanda daga baya ta zama Ummul Muminina, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mijinta da ya je can Ethiopia ya bar addinin Musulunci ya koma Christianity, amma matar shi ta zauna a gidan Najashi. Najashi da ya musulunta, shi ya zama waliyinta, ya aurar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya biya sadakinta da duk abin da ake biya wa mace in za a aure ta, shi ya fitar daga aljifunsa ya bayar. Aka kawo ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bayan fa shekaru wajen 8 ko kuma 10. Ma'ana dai waɗannan da suka zo, bayan suka zo abin nan Habasha, sarkin Habasha ya karɓe su, ya tambaye su, daga ina ku zo? Daga Makka. Bai ƙara komai ba, ku je ku zauna. Bayan kwana kaɗan sai ga abin nan, ga sunan Ƙuraisha suka aika Amr ibn al-As da wani mutum biyu suka je wurin Annajashi, suka kawo masa kyauta da hadiya iri-iri saboda su fitini Najashi ya kori wa'annan mutane. Suka ce masa, ai wa'annan mutane ba ka san irin barnan da suka yi mana a ƙasar mu ba, ba ka san kuma irin sharrin da suka kulla mana ba, ba mu kurun ba, ba mu kaɗai ba, har da 'ya'yanmu waɗanda suka iyayenmu da suka mutu ba a bar su ba. Saboda haka mun zo mu gaya maka ka mai da hankali, kar su ɓata maka ƙasarka, kar su ɓata maka wato talakawarka. Wayannan mutane suna tahe da fitina babba wadda za ta raba ɗa da ubansa, da sarki da talakarsa, kowa da kowa sai ta raba su. Wayannan suna tare da babbar fitina. Shine ya ce to su suna da shugaban da ya zo da suka ce eh, Ja'far bin Abi Talib yana nan tare da su, dan amin mutumin da aka yi. To Najashi ya ce to shikenan, mun ji naku. Shi me yake gaya muku ne? Suka ce abubuwan da yake faɗa da yawa, wasu yana suna da kyau, wasu kuma dai gashi nan. Ina ce daga cikin abubuwan da yake faɗa na abubuwa masu kyau ɗin, wai a bauta wa Allah, a faɗi gaskiya, a sada zumunci, a kyautata wa mutane, a ba marayu da kuma abin nan marayu da mata haƙƙin su, abubuwa da yana faɗa gashi nan da abubuwan da suke damun mu. Mu dai ba mu karɓe shi ba, amma mun zo muna kashe ɗinka, kada ka kuskura ka bar su zauna a ƙasar ka, za su ɓata maka mutane. Ya ce to a kira yawwa. Sai kuma suna ce, sun ce masa, har ma suna ce wai Annabi Isa ɗin ma wai ba ɗan Allah ba. To kai Amr ibn al-As, kai kanka ka yarda shi Isa ɗan Allah ne? Ai shi ma bai yarda ba, amma yana ce wai sun ce Isa ai ɗan Maryamu ne, mutum ne kamar ko aka haife shi, wato ba Allah ba, ba ɗan Allah ba. Kaga wannan suna batar maka, suna lalatar maka da aƙidarka kai da jama'arka. Yake to a kira shugaban su ya zo. Aka kira sai na Ja'far. Yake masa Ja'far yake masa, kaga sarki, Allah ya tsawaita ranka. Suka ce masa, ka gani ko mu da muka sai da muka yi masu sujada, amma su ka gani sun zo sun zauna suna ce Allah ya tsawaita ranka.
Wato ba su yi maka sujada ba. Ka gani kaɗan kenan daga cikin abin da zukatan suka kulla. Ya ce musu to, duk da ya ce musu to ba komai, ku bari. Ya ce masa Jafar, shi wannan me ya zo muku da shi? Ya ce masa sarki, Allah ya ja ranka, a jahiliya muna nan muna zaune muna cin mushe, muna danniya, muna zaluntar duk wanda muka gani bashi da ƙarfi a cikinmu, mace da marayu duk ba su samu haƙƙinsu ba, balle bako, balle matafi wanda zai zo ya wuce ta ƙasar mu, sai a afka masa a kashe shi ba gaira ba dalili, a ƙwace abin da yake da shi. Shi wannan ya zo yake mana wa'annan abubuwa duk ba su da kyau. Ya hana mana shan jini da cin jini da shan giya da duk wani abu wanda yake ba mai kyau ba, duk ya hana mana. Ya ce mu daina bauta ma gumakan, bauta Allah shi kadai, muna bauta Allah shi kadai. Ya koya mana yadda za mu gyara halayenmu, ya koya mana yadda za mu yi mu'amala da junarmu da kuma sauran mutane. Ya nuna mana abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Daidai din sai mu aikata shi, mara kyau sai mu bari. Ya ce to da kyau, cikin abin da ya zo muku da shi an ce akwai littafi, ya ce yi akwai cikin ku wanda ya haddace wani abu a ciki? Jafar ya ce ni na haddace shi. To karanta. Sai fara da suratu Maryam, yana karanta suratu Maryam har ya karanta duk kissan Maryam din ya gama. Sai Najashi ya ɗauki wata ciyawa kusa da shi ya ɗauka, ya ce wallahi abin da ya faɗa, abin da yanzu na ji daga bakin wannan mutum, bambancin da yake tsakanin shi da abin da Annabi Isa ya zo da shi bai kai wannan ciyawa ba ma. Saboda haka abin da ya zo da shi shine ainihin abin da Isa ya zo da shi. Saboda haka kai Amur, kai abokina ne da abokinka, ku tattara kayanku, ga kyautanku da kuka bana so, ku tara kayanku ku koma garinku ku tahi. To shine da aka koma, da suka koma an kore su kenan. Kuma Najashi ya ci gaba da hulɗa da sahabai har ya gane addinin musulunci, har ya musulunta. Aka aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da mutum fiye da 300 daga jama'arsa duk su musulunta tare da wato sahaban Annabi. Amr ibn al-As da ya koma gida, kasan tsohon ɗan siyasa ne mai makirci. Da ya shiga Makka ya ce musu kun gani wayannan mutane ya'yanku ba za su zo ba, kuma muddin suna can suna ɓata muku ƙasashen nan, yanzu sharrinsu zai bar Habasha ya koma Yaman kuma Sham, sai ku rasa ma inda za ku kawo wato kayayyakinku na kasuwanci ma, ku rasa ma inda za ku shiga. Ga ya kuntata muku a nan, ya sa bayan ku duk sun ƙi ku, ‘ya'yan kuma sun fita daga hannayenku, can kuma ga abin da sun kulla. Abin da za a yi yanzu, mu zauna da Muhammadu, mu nuna dai wani abu, in yayi mu ce mu ma mun musulunta, sai mu aika ma waɗannan mutane mu ce ai duk Makka mata musulunta, saboda haka za su zo. Idan sun zo sun shiga hannunmu, za mu san abin da za a yi musu. Shine wata rana manzo Allah yana zaune a wani majalisi, sai ya karanta suratu wan najmi. Ya karanta wan najm, da ya gama ta yayi sujada, duk sahabai sun yi sujada, su Quraishawa da suka taru wurinsa su ma duk sun yi sujada, amma ba don Allah ba ne, sun yi sujada saboda dai wannan makirci da na faɗa. Amma sahabai muminai sun yi sujada saboda sujada, ko da shike wannan ba azima ba ne, ba ta cikin sajdat da Imamu na Malik ya yi aiki da su. To bayan sun yi sujada, labarai sun yaɗu har suka je Habasha, ai mutanen Makka duk sun shiga musulunci, ai duk sun musulunta har su. To su Qurayshawa da aka ce da suka koma gefe sun ce me yasa kun yi sujada tare da Muhammadu? Kun nuna kun bi shi kenan, wannan kun ƙarfafa shi a zakatan waɗanda da suna shakka ma yanzu sai su bi shi. Suka ce a mun ji shi yana yabon gumakanmu ne da ya ce Allah afara'aytum lata wal Uzza manata thalithata al ukhra alakum har ya ce tilka al gharaniq al ula fa sawfa anna shafa'atuna turtaja zuwa ƙarshe.
Suka ce wa'annan kalmomi suka ji su daga bakin Annabi, alhali ko ƙarya ne. Har ma wasu malaman tafsiri ma sun bi wannan ina suratul tamanni, al-ayatu tamanni, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi. To suka ce wannan aya ta suratul alhajji tana nufin cewa a shi Annabi lalle ya ambaci wa'annan gumaka, alhali ko kaɗan ba haka ba. Kuma Bukhari da ya kawo ma ya kawo akan maganar ƙarya ne. Saboda haka wannan magana bai tabbata ba, domin da wannan ya tabbata da an samu shubhar cewa Alkur'ani yakan haɗu da wasu abubuwa. Ko kaɗan. Allah ya kiyaye ayyukan Annabi, ayyukansa na kanshi ma ya kiyaye shi cikin su, balle Alkur'ani mai girma wanda shi zance ne na Allah, la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Saboda haka ba yadda za a yi a ce wannan kissa tabbatacciya ne ba, amma kafirai sun shirya ta, sun kago wannan saboda a nuna su ma ba su yi sujada a banza ba, sun ji manzon Allah ya sauko ya yabi gumakansu, saboda haka sun yi sujada, hali ko ƙarya ne. Waɗancan kuma da labari ya iske su, wasu sun ce wannan fashiri ne na ƙarya wanda Amr ibn al-As da makamantan su suka shirya, sun ƙi zuwa. Wasu suka ce a'a, ya an ce an musulunta, ba za a je ba, za mun bar ƴaƴanmu da mun bar iyayenmu da jama'ar mu da dukiyan, gara mu koma. Wasu kaɗan daga cikinsu sun koma, sauran sun saura a can ba su koma ba, sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi a Madina a shekara na Ghazwat Khaibar sannan suka zo. Sahaban Annabi waɗanda suna ƙasar Sham da waɗanda suke ƙasar Yaman su ma sun ƙaura sun je sun sami wato jama'ar sahaban Annabi a can. To a nan abin da nake so na bahar, Afirka ƙasa ce ta alheri, ita ce ƙasar farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda sahabansa su je mata, su yi hijira zuwa wato Habasha. Habasha tana Afirka. Saboda haka ga Afirka ba a barta baya ba, amma an yi dan kuskure. Sahaban Annabi sun zauna a can shekaru fiye da na ƙarshe ma ya yi shekara 8, wasu sun fi 10. To duk tarihinsu na ƙasar Habasha nan ba a bayyana komai a ciki ba. Marubuta tarihi ba su ɗauke shi wani muhimmin abu ba, ba su rubuta irin waɗanda suka shiga musulunci tun lokacin daga mutanen Afirka ba, sai Khabbab ibn al-Arat shi kaɗai ne wanda aka ambato cewa mutumin Afirka ne ya musulunta, amma sauran ba kawo wani abu ba. Amma ko shakka babu mutane da yawa sun musulunta. Ka gani Sayyidina Uqba bin Nafi' ya zo Kawar a ƙasar Kanim, ya yi wata 6 kurum, watanni 6 kurum ya yada musulunci a area ɗin nan, su Barka, su Tufizan, su Sabha, su abin nan, su Tubruk, su Libya nan duk gaba ɗaya sun shiga addinin musulunci. Kanim kuma musulunci ya shige su, sun shiga addinin musulunci. Wata 6. A ce sahaban Annabi ba mutum ɗaya 80 sun je ƙasar Ethiopia sun zauna shekarun nan duka, ba a samu waɗanda sun bi su kan addinin musulunci ba. A'a, da yawa sun bi su, sai dai ba a kula da su ba. Kuskure kenan. Ah, ƙasashen mun nan malamai nawa, malamai waɗanda sun kai darajar su rubuta littafi, wa ya san iyakansu? ‘Ya'yansu sun kula da abin da suka yi ne? Yanzu ka je gun gidan wani malami babba, kana jin malam wane, malam wane, ka je kana neman wani bayani daga zuri'ar sama a gun su game da shi, za su gaya maka ne? Ba a kula ba. To rashin kula ɗin nan babban masifa ne ta same mu mu musulmi. Turawa su ma da ba su da wannan, daga baya ne suka koma suna rubuce-rubuce. Su kam har sun batar da littattafansu. Ba ka samun Attaura cikin harshen Hibranci, Ibrananci babu. Ba ka samun Lingila a cikin harshen Sirinananci babu. Ba ka samun Zabura cikin harshen Ibrananci babu. Gaba ɗaya sun ɓace.
Abin da ake da shi yanzu duk labarai ne aka bayar. Labarin Attaura aka rubuta, labarin Linjila aka rubuta, labarin Zabura aka rubuta, amma ainihin Zabura wanda aka rubuta shi farko da harshen Ibrananci, farkon Attaura wanda ya zo da harshen Ibrananci, farkon Linjila da ya zo da harshen Siryananci, ina suke? Babu su. Daga can sun koma harshen Greece, daga nan sun yi Latin, daga nan sun Ingilishi, sannan suka shiga cikin harsuna. In ka ɗauka kofi na Hausa ka gwada ta da na Ingilishi, ka samu wajen harshe ma za ka san bambance-bambance ba iyaka, ko ba ka ba? To gaskiya mu musulmi mun kula da Alkur'ani, amma wasu tarihinmu ba mu kula da shi ba, muka bar shi. Kuma babban abin da muka yi, wato muka tozarta, shine tarihin sahaban Annabi a ƙasar Ethiopia da kuma ta'asirin wa'annan sahabai kan mutanen Afirka a lokacin. Hakika mutanen nan sun yi aiki, sai dai marubuta tarihi namu musulmi na ƙarshe, da yake wa'annan mutane ba Larabawa ba, ba a kula da su ba. Ko da shike ba ni son faɗin wannan saboda kar ya zama ta da hankali ga wasu mutane. Ba nufi na in ta da hankali ba ne, nufi na in nuna gazawar mu ne mu musulmi. Mun gaza mu ba wannan continent na Afirka mu ba shi haƙƙin shi. Gaskiya ƙasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a duk duniya ba inda ake tsaida adalci, ana nuna adalci ga jama'a, a yi musu gaskiya kamar sa ba. Wannan ƙasa ya samu ɗaukaka a wurin Allah. To wayannan sahabai suka ƙaura suka je. Wasu kuma daga cikin waɗanda an matsa musu, wato wannan bala'i fa ya ci gaba har lokacin da manzon Allah ya bar Makka ya koma Madina. Sai na Suhaib, shi da aka matsa mai, yake musu, kun gani jama'a, ni ɗin nan tsoho ne, ba ni da dangi ma a nan Makka, kuma tsoho ne. In kuna son taimake ko wajen yaƙi ma ba abin da zai muku. In na zauna cikin ku ma sai dai in wahalshe ku, ku bar ni tahi inda zan tahi, zan je hijira, zan je Madina. Amma abin da zai muku, dukiya na duk zan ba ku saboda fanshi kaina in samu dama in tahi. Wannan aya na Suratul Baqara, man yashri aha wa min nasi man yashri nafsa ibtigha mardati Allah, ta sauka akan shi sayyidina Suhaib. Shi ta sauka a kansa, shi dai ya sayi kansa da dukiyar da Allah ba shi duk ya bar musu, ya fita ya tafi. Yana tafiya da Sayyidina Abubakar sun haɗu, ya ce masa, bai ga masa ba, Sayyidina Abubakar Allah ya nuna masa, ya ce masa, Suhaib, rabiha albai'u, cinikin ta yi riba, wato ka ci riba. To haka sayyidina waɗannan su Sayyidina Suhaib da Sayyidina Ammar bin Yasir da Sayyidina Bilal, wata rana manzo Allah ya gaya Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya gaya musu, wato wani ɗaya daga cikin manyan Qurayshawa zai yana wucewa, Abu Sufyan yana wucewa, sai suka yi mishi ba'a, sun faffaɗi wasu kalmomi, baƙaƙun kalmomi gare shi. Shine Sayyidina Abubakar ya zo ya zazzage su, ya yi musu faɗa, za ku gaya ma shugaban Qurayshawa wannan kalmomi kaza kaza. Da ya zo gun manzo Allah, manzo Allah ya ce masa, ka sa su, ka fusatar da su, ka sa su yi fushi wayannan fakirai. Ya ce to ka je maza ka nemi afuwarsu, su gafarta maka, su yafe, sannan ka zo ka samu afuwata, in ba haka ba ba zan kalle ka ba. Sayyidina Abubakar a guje yana kuka ya je wurin su ya ce musu, ku yafe mini, ni na yi wannan abu ina zato wannan wahalan da ya nuna mana a Makka kuma kun santa, ya zo nan ba ma so mu rasa shi, shi yasa na yi muku faɗa. Amma manzon Allah ya ce Allah ya yi min fushi saboda na sa ku kun yi fushi, to ku yafe mini don Allah don Annabi, ba da gangan ne na yi ba, na yi da nufin alheri, amma tun da ya zama haka ku yafe mini. Suka yafe masa. Ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa, ni mu ne za mu yi fushi da kai, kai ne? Ya ce a'a, mu bar duk maganan fadanci, ku yi min gaskiya, ku yi min afuwa. Suka ce sun yi mishi afuwa. Ya zo wurin Annabi, sannan Annabi ya bashi fuska. To kun gani wa'annan mutane Allah ya ɗaukaka su, su ne a nan aya ana magana a kansu. Wallazina
هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة.
Wallazina hajaru fillahi, sani waɗanda sun hijira saboda Allah, waɗanda sun hijira saboda Allah ba saboda wata buƙata daban ba. Min ba'di ma zulmu, bayan an zalunce su, an ci mutuncinsu, an wulaƙanta su, an wahal da su, an ƙwace gidajensu, an ƙwace dukiyoyinsu, an yi musu danniya. Wa'annan Ubangiji ya ɗau ya lamince musu lanubawwi annahum fi dunya hasana. A nan duniya Allah Ubangiji ya lamince musu cewa zai sake zaunar da su zama mai kyau, zama mai daɗi, zai sake zaunar da su zama na alfarma ko kuma na daraja. Shine malamai sun ce to wani irin zama ne a nan? Sun ce zama mai daraja ita ce zaman da Allah Ubangiji ya ba su lokacin da suka je Madina. Wasu ka ce i haka ne, to amma zaman da ya yi alkawari zai ba su shine nasarar da zai ba su akan waɗanda suka kore su daga Makka ko kuma daga duk inda suke sun zo Madina. Wasu kuma suka ce hasanan da aka faɗa a nan, ai Allah Ubangiji ya lamince musu duk abin da aka ƙwace musu aka karɓe daga hannayensu a Makka zai mayar musu ta hanyar ganimomi da ake samu da futuhat da ake samu da wato yadda Allah yana buɗe annabi ƙasashe, to Allah zai saka musu akan wannan, ya ba su fiye da abin da suka rasa. Kuma wannan magana ya shafi duk mutumin da ya bar ƙasarsa saboda Allah ko ya bar wani abu saboda Allah, to dole Allah sai ya bashi shi a nan duniya. Lanubawi annahum
في الدنيا حسنة.
A nan duniya Allah Ubangiji yana ce zai saka musu da zama mai kyau ko kuma mazauni mafi kyau.
ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wala ajrul akhirah, kuma ladan da Allah Ubangiji ya tanadar musu a can lahira, akbar, ita ce tafi girma kuma tafi yawa, law kanu ya'lamun, da a ce sun sani. Su wane ne? Wasu suka ce law kanu ya'lamun, law kana almuhajiruna ya'lamuna, da abin da Allah Ubangiji ya tanadar musu a nan duniya da abin da ya tanadar musu gobe a lahira, da ba su yi zafin abin da ya same su ba. Wasu suka ce law kanu ya'lamun, a'a, ana magana ne akan kafirai, da kafirai sun sani da ba su yi muku wannan abin da suka yi muku ba. Allah Ubangiji ya lamince muku abin da kuka rasa zai mayar muku, sannan kuma zai ba ku zama mai daɗi a nan duniya, ya maida ku shugabanni. Alƙur'ani ya zama sanadiyar ɗaukaka wasu, su ne kenan Allah ya ɗaukaka su da Alƙur'ani. Wasu kuma Allah Ubangiji ya abun nan ya kaskantar da su da Alƙur'ani, su ne kafirai waɗanda sun ƙi yin imani da Alƙur'ani. Haka Sayyidina Umar ibn Khattab ya faɗa. Sayyidina Umar ibn Khattab lokacin da ya zama khalifa, ka san duk sahabi an rubuta sunansa a baitul mali, wata wata yana zuwa yana karɓar abincin shi da iyalan shi, duk wanda aka haifa ko ana rubuta sunan shi. Wannan tsari yana nan ana aiki da shi a zamanin Sayyidina Umar zuwa sama, lokacin da aka yi labari cewa mutanen Sham suna yi, an bi su ana yi. To duk mutumin da ya zo zai karɓi abunsa sai ya bashi, ya ce masa karɓi rabonka, Allah ya sa maka albarka a ciki, kuma Allah ya lamince a nan duniya zai baka abin da ya fi shi, can lahira ko abin da ya fi shi alheri za a baka a can. Haka kowa sai ya gaya masa wannan sannan ya bashi rabon shi. To ita hijira shine ƙaura daga ƙasar kafirai zuwa ƙasar muminai, ko kuma ƙaura daga inda baka samun bayyana addininka zuwa inda zaka bayyana addininka. Haka nan kuma da kwai hijira daban, manzo Allah ya bayyana ta, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Hijira kuma tana da ta batina. Hijira zahira dai shine ƙaura da muka faɗa, batina kuwa shine mutum ya ƙaurace ma duk abubuwan da Allah ya hana. Duk wani abu da Allah ya hana ka ƙaurace mishi. Haka nan kuma ka ƙaurace ma duniya ka koma lahira, ita ma hijira ce.
Ka ƙaurace ma duk wani ra'ayi wanda bai dace da musulunci ba, ka koma kan abin da ya dace da sunnar ma'aiki da Alƙur'ani. Shi ma wata mahijira ne. Hijirorin suna da yawa, malamai sun rubuta littattafai da dama akan bayyana batun hijirori, hijira ta zahiri da hijira ta batini. A taƙaice, musulmi ya kamata ya ƙaurace ma duk wani abu da zai hana mishi yardar Allah ko ya hana mishi bin tafarkin Allah, ya koma ga abin da zai taimake shi akan bin tafarkin Allah. Allah samu dace.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
A wani wuri Ubangiji na ce wallazina amanu wa amilu salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina ni'ma ajrul amilin allazina sabaru. Aha, to ka gani a nan yayi magana waɗanda suka yi hijira, ga irin sakamakon da zai yi musu. Zai bawa su wuri mai daɗi, wuri mai kyau, ya mayar musu da abin da aka ƙwace musu, ya ba su jin daɗi a nan duniya, gobe a lahira kuma ya sa su, ya ba su abin da ya fi haka, ko ba haka ba? To muminai ma, duk mumini wanda ya ce shi ya yi imani da Allah da manzonsa, shi ma ga Allah ya alkawarin cewa waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, wallazina amanu wa amilu salihat, sun aikata ayyuka na alheri, za mu zaunar da su a cikin gine-gine ko kuma gidaje na aljanna waɗanda ƙoramun rahma suna ta gudana ƙarƙashin su, su madawwama ne a ciki, kuma madalla da sakamako da Allah shirya ma muminai masu aikata ayyuka masu kyau. Sai ya zo ya haɗa waɗancan da waɗannan a ma'ana guda. Allazina sabaru su ne waɗanda sun yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalu. To abu biyu ne ya haɗa. Dama tafarkin lahira farkon shi haƙuri ne. Tafarkin lahira farkon shi sai ka yi haƙuri. Za ka yi haƙuri akan wato izaya da cuce-cuce da sharri iri-iri da ake maka, bala'i iri-iri da za ka fuskanta, talauci, rashin lafiya da hasarori iri-iri, dai abubuwa da masu tada hankali da yawa a farkon rayuwarka za ka gamu da su. Ta abin da ake so a nan sai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ga hukuncin Allah, ka aikata duk abin da ake so ka yi, ka yi haƙuri ga barin duk abin da aka hana maka, ka yi haƙuri ka danne sha'awar zuciyarka, ka bi hukuncin Allah, ka yi haƙuri ka aikata duk abin da an nema da gare ka wajen bari, ka bar har ma makruhat da abubuwa wato da za'id min alhajati min almubahat, balle almuharramat, wa'annan duk abubuwa haramtattu duk gaba kiɗa ka bar su. Haƙuri ya tara wa'annan abubuwa duka, domin haƙuri shine ibada na farko. Ba ka yi haƙuri ba, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, za ka yi hajji ba, ba za ka fidda zakka ba, ba za ka yi wani abu ba. Haƙurin ne ya sa ka kana wa'annan abubuwa duka, kuma kana yin su kan jiran tsammani a wurin wanda yake ba musulmi. Wajen ka kai ai ba jiran tsammani ba ne, jiran yaƙini ne. Allah ya yi maka wa'adi, in ka yi wa'annan abubuwa zai saka maka. Haƙuri shi ya sa ka ka yi abin da aka ce ka yi, ka bar abin da aka ce ka bari, ko ba haka ba? Haƙuri shi ne ya sa ka kana wato kana daurewa, kana haɗiye in an yi maka abu mara daɗi, kana haɗiye shi, kana yafe wa mutanen da suka cuce ka, ba za ka riƙi kowa a zuciyarka. Wannan duk dalilinsa haƙuri ne. To hanyar lahira ƙarshen shi menene? Barin komai da komai a hannun Allah, shine tawakkuli. Allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan su ne musulmi. Musulmi su ne waɗanda suka yi wa ubangijinsu haƙuri, sannan kuma sun rataye komai nasu a wurin ubangijinsu. Ubangiji shine mai musu komai, domin tawakkuli a nan shine dogara ga Allah da barin komai ga hannun shi. To duk abin da sufaye da waɗanda suka riƙi hanyar lahira suna ta wahala, kamar su Imam Ghazali da makamantar, duk abin ya taru, Qur'ani ya tara su a cikin kalma biyu ɗin nan: allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Wato sabaru wa tawakkalu, shikenan. Wannan shine abin da duk littattafan sufayen ka bincika, duk abin da yake cikin su ya shiga a cikin wannan ne. Kamar yadda wani ya sa abin da sufaye suke ciki duk a tsakanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To nan ma abin ya taru, domin as-sabr wa tawakkul muhimmai ne a rayuwar musulmi. In mutum ya rasa su, to ya rasa wato kyautata addininsa. Bismillah.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا
Ma ka gani Qurayshawa suna ta gunaguni a tsakaninsu, ba su yarda ba. Sai Allah ya rasa wani ya aiko da wani manzo mutum daga ɗan adam. Bayan da sun ce ba a samu wani muhimmin mutum kaza ka, wannan ma sun bari sun koma akan don mai Allah bai aiko da wani mala'ika ba? Yan adam kuma sun isa har ya aike su, kuma waye mutum balle Allah ya aiko shi? Shiwa? To shine Allah a nan yana ce wa ma arsalna min qablika, haƙiƙa ba mu aiko da wani manzo ba can gabanin ka cikin al'ummu da suka gabata, illa rijalan, sai dai mazaje irin ka, mutane ne mazaje irin ka, babu mata a cikin su. Nuhi ilaihim, muna musu wahayi, wato mutane ne waɗanda mun yi musu wahayi, da wahayin sun zama annabawa, amma asalinsu mutane ne.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To ku mutanen Makka, idan ba ku yarda ba, ku tambayi ma'abota littattafai, ma'abota ilimi daga Yahudu da Nasara, waɗanda Allah ya saukar musu da littattafai. Shin annabawansu da manzanninsu da aka aiko musu da su mutane ne irinsu ko mala'iku ne daga sama aka aiko musu da su? Fasalu ahla zikri, ku tambayi ma'abota sani, in kuntum la ta'lamun, idan kun kasance ba ku da sani. A bisa gaskiya wannan aya ta sauka akan wannan ma'ana ne. To ku je ku tambayi, domin su Qurayshawa sun yarda Yahudu da Nasara suna da littattafai, kuma sun yarda suna da ilimi. To bari su tambaye su wani abu ne? Aha. Su tambaye su, in sun tambaye su za su tabbatar musu lalle Musa mutum ne, Isa shi ma mutum ne, Dawudu shi ma mutum ne, Annabi Ibrahim shi ma mutum ne, da dai sauran abin da za su gaya musu har su tuba. Amma ina, la hayata liman tunadi. Saboda bil bayyinati, ka tambayi masana waɗanda sun san hujjoji da dalilai bayyanannu da kuma littattafai rubutattu, shine ma'ana bil bayyinati waz zubur. Fas'alu ahla zikri, wato fasalu ahla zikri bil bayyinati waz zubur in kuntum la ta'lamun, idan kun kasance ku ba masana ba ne. Ana iya fassarar aya da wannan ma'ana, ko kuma fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, su wane ne ahlu zikri din? Su masana me? Masana wato hujjoji da dalilai da Allah ya saukar a littattafansa, sannan kuma da littattafan da Allah ya saukar kamar su Attaura, Linjila, Zabura da sauransu. Haka nan kuma ku tambayi masu hankali waɗanda sun san mu'jizozi da Allah ya ba annabawansa kafin a tabbatar da annabcinsu, da kuma littattafan da Allah ya keɓe su da su, ya saukar masu su saboda a tabbatar cewa sun zo da labari na gaskiya daga wurin Allah.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kai kuma ya Muhammadu haƙi sallallahu alaika wa sallam.
وأنزلنا
Kai kuma mun saukar maka, wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Alqur'ani shine zikir a nan. Mun saukar maka da ambato, wato Alqur'ani, saboda ka bayyana wa mutane hakikanin abin da aka saukar musu na hukunci, na ibada, na kyawun mu'amala da na kyawun ɗabi'a da dai sauran abubuwa da Allah Ubangiji ya ce huruminsa ne kar a taɓa, da abubuwan da idan an taɓa an karya doka, ga horon da za a yi wa mutumin da ya karya doka. Zuwa duk, wato mun saukar maka littafi don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Aha.
ولعلهم يتفكرون.
Saboda kuma su yi tunani, su kansu ma su yi tunani, su san ainihin gaskiyar Alkur'ani. Alkur'ani ya zo kashi biyu. Kashi ɗaya su ne muhkam, wato al'ayatul muhkamat, ayoyi bayyanannu waɗanda Allah ya zo da su a fili, ana an san hukuncinsu, sun zo a bayyane. Wa'annan dama suna ba ta da wani abu a kansu, hadisi ba shi da hukunci a kansu. Abubuwa kuma waɗanda sun zo a dunkule, a rufe, su ne abin nan mutashabihat. Mutashabihat su ne abubuwan da suka zo suna da, wato suna da abin nan kwatanta kama, Ko kuma suna kwatanta juna, ko kuma suna da kama, ko kuma waɗanda ma'anansu ba zai bayyana sosai ba, ko kuma za su ba da a zahiri abin da ba shine ake nufi ba. To waɗannan su ne mutashabihat. To nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai yi mana bayanin ainihin hukunci na halal, kamar yadda ya zo cikin hadisin nan na An-Nu'man bin Bashir: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mutashabi umurun mutashabiha la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi karra'i yar'a hawla al-hima. فمن وقع في الشبهات وقع في الحرام، أو ومن وقع في الشبهات وقع في كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه أو يواقعه. Ko ba haka ba? Ala inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Ko ba haka ba? Ala inna fil jasadi mudgha, idza salaha salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. To a nan abin da nake nufi, manzo Allah ya ce da kwai abubuwa waɗanda sun yi kama da juna. To wayannan bayanin manzon Allah shine zai warkar da mutum. Shine hadisi ya zo, aka ce idan wani hukunci ya zo, ya zo kuma wani hukunci saɓaninsa, wani hukunci ya zo da fahimtar malamai kurum, fahimtar mu, sai wani hadisi ya zo saɓanin wannan fahimta, to za a yi aiki da hadisi, za a bar wannan fahimta. Ba wai ayan Qur'ani ne za a bari ba, a'a, za mu bar fahimtar mu, za mu ce ayan abin da ta ƙunsa ya dace da abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am, lokaci kuma? Ha, to yanzu ne muka bismillah sai mu gama yanzu.
أفأمن الذين مكروا.
To shikenan, bari dai mu tsaya tun da wa'annan ayoyi guda uku ka san duk abin nan hukuncin su yana tare. To bari saboda haka kar mu hautsi ne abun. To Allah ya sa dai mu dace.
Allah ya ja kwanakin ka dan ganshin bakin Annabi Muhammadu.
Barakallahu fik, jazakallahu kullu khair.
Malam Sallau yana so addu'a, zai je umra kuma mahaifinsa ba su da lafiya shi ma.
Ayya, malam Sallau, kana zaka je umra gobe ne? To Allah ya taimaka. A kuma gobe? Bari? Wai wai wai, to kar ku manta da mu da addu'a, ku yi mana addu'a. Mu muna nan dai bayan ku in Allah ya sai hale za mu ko da shike mun yi jinkiri tukun mun nemi visa, amma dai Allah ya taimaka. Ba komai. A to bismillah.
Allah kuma da wani tambaya ne aka sha ne hudubobin na Juma'a a nan.
Yawwa.
Wannan shi zai yi ne a dinga fassara yin huduba da harshe na mahalli kamar Hausa.
Aha. To madalla. Ita ɗaliba ko?
Na'am, na'am.
Zakiya. To na yi mata izini, tana neman ɗariƙa. To na yi mata izinin ɗariƙa bisa sharuɗanta waɗanda sun dace da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da ita a cikin ɗariƙa, Allah ya samu dace, kuma ta samu wani ya bayyana mata sharuɗan ɗariƙa filla filla. Bismillah.
Na'am, shine muke tambaya ga gabata malam, yaya batun sha'anin fassarar huɗuba ko kuma yin huɗuba wuraren da mutane ba su jin larabci, zai yi a yi shi da harshe na wurin kamar Hausa da makamantansu?
Ana fassara dai, wato huɗuba dama ana yin ta da larabci, yin ta da larabci sharaɗi ne. Yin ta da larabci sharaɗi ne, babu mutum guda wanda ya ba da ruksan a yi huɗuba da wani harshe sai Abu Hanifa. Amma sauran limamai duk sun ce in dai ka yi ta ba da larabci ba ta inganta ba. Saboda haka ana iya wato fassara ta ta wani harshe, ma'ana dai ana iya fassara ta. To wannan fa sai ga waɗanda suke rubuta huɗuba, waɗanda suna yi a rubuce, kana iya ba da a fassara ta. To amma wanda abu wanda zaka zo a kane zaka yi yana da wuya, sai dai bayan kayi a fassara, kamar da ina gani wasu 'yan uwanmu a nan su abin nan, 'yan uwan nan su Kyari da su Abdurrahman da makamantansu suna yi a nan, ayi a masallacin nan suna fassara abin da aka yi cikin harshe Hausa ko Kanuri, ana yi daga lokaci-lokaci. To sai dai a yi ta haka, amma Ba shi wa mutum ya zo ya yi huɗuba a cikin harshen garinsu ya bar harshen Larabci, tunda wannan ɗin bai dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Ko an gane abin da nake nufi? Eh, to.
Sai masu neman addu'a, wani wasu wasu yana damun shi a zuciya ga wata na neman yadda zai yi.
To, shi waswasi dai ka gani yana da dalilai da yawa. Idan mutum yana wato zai shiga bayan gida inda yake alwala yana fitsari, waswasi zai same shi. Hakanan kuma in mutum yana shiga cikin ruwan tafki yana fitsari a ciki yana wanka da shi, yakan samu zai gamu da wannan. To a taƙaice dai ka'ida da malamai suka sa, kuma kullum annabi yana horon mutane su yi, duk lokacin da alwalarka ta karye ka sake yin alwala, kuma kada ka bar karatun qul a'udhu rabbil falaq da qul a'udhu rabbin nasi tare da ikhlasi, ka dinga karanta su da dare lokacin da kana abin nan zaka zo ka kwanta. To in dai ka lazimci wannan, ka lazimci yin alwala kullum, to Allah zai yaye maka wannan bala'i na saurin mantuwa. Allah ya samu dace.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
آمين.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير.
آمين.
أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير.
آمين.
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
أصلح لنا شأننا كله.
آمين.
إنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك.
آمين.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.